Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kowa da zafin su. Kada a barka a baya. Na gode.
To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin fararen hula ke bin hanyoyi daban-daban domin wayar da kan jama'a game da muhimmancin zaman lafiya ta yadda za a yi zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa da ke tafa cikin lumana. Wannan ce ta sa ƙungiyar SOS Civism ta shirya wato gasar kokawa a tsakanin wasu gwaraza a ƙasar, inda aka yi jawabai kan muhimmancin kaucewa fitina. Ga rahoton Ibrahim Isa daga Damagaram.
Nan Kadiri kenan, sarkin makaɗan kokawa na jihar Zandar, da kuma mataimakinsa Ado Gello ke taushe jami ko dindufa, ga kuma 'yan kuntukuru na raka su.
Hamshakiyar kokowa ce saboda aibo ne a garin Maraɗi an san shi. Sangan muka ɗauko daga Doso nan babban ɗan kokowan mu Tasiu ɗan Tela. Aiko kaga wannan kokowa abin kallo ce.
Malama Hadiza Hima jami'a ce ta ƙungiyar farar hula ta SOS Civism Niger da ke wayar da kan al'umma akan hakkin da ke wuyan ɗan ƙasa da muhimmancin zama ɗa na gari. Wato ƙungiyar da ta shirya wannan gasa ko kwamɓalar kokawa a birnin Damagaram da nufin wayar da kan jama'a akan muhimmancin zaman lafiya domin a yi zaɓe ba tare da husuma ba.
Zaɓe ma kamar wasan kokowa ce, akwai wanda zai ci kuma akwai wanda zai rasa. Kenan idan sakamako ya zama wannan ya ci wannan ya rasa, sai a rungumi juna. Kenan muna fata a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, cikin ruwan sanyi, kuma mu fahimci juna. Wanda Allah ya ba sa'a mu rungume shi, shine shugabanmu, mu tahi tare.
Me kuka hanga ne duk da cewa ba rigima ake sosai a zaɓe ba a Nijar?
Eh, ba rigima ba ake a zaɓe a Nijar, amma aka ce rigakafi ya yi magani. Kenan duk da shi babu rigiman, wai dan ka a yi ta. Shi yasa ne muka ce to tun da wuri ake magani, ba sai ciwo ya ci ka ba.
Shi duk abin da ake an babu kwanciyar hankali, kenan abu bai yi ba. Zaɓe ya zo ƙarshe. Shi zaɓe da ya zo ƙarshe.
A lokacin wasan ne aka daidaici waɗansu lokuta inda aka yi ta gabatar da jawabai da ke jaddada muhimmancin zaman lafiya. An dai fafata tsakanin gwarzayen, inda a ƙarshe Aibo Hassan daga jihar Maradi ya cinye gasar, yayin da Tasi'u daga jihar Damagaran ya kasance na biyu. Isiyaka daga Doso da Ɗan Tela daga Damagaran suka yi can jaras suka raba kyautar na uku.
Da ɗan kokowa na Doso da ɗan kokowa ɗan Tela na Zandar za a raba ma troisième da quatrième prix.
Shi ma gwarzon gasar Aibo Hassan ya buƙaci a yi koyi da su 'yan kokawa.
Wasan kokowa wasa ne ta nishaɗi da jin daɗin kamu mu 'yan wasa haka. Ba gaba tsakanin mu 'yan kokowa. 'Yan ƙasa gaba ɗaya da ke jihohi daban-daban bisa ga wanga zaɓe da an sa gaba, fatan mu Allah ya sa a yi lahiya a gama lahiya.
An yi dafifi sosai a gidan kokawar, musamman ma matasa.
Gaskiya na wasa mun ji daɗi sosai wallahi. Allah ƙara haɗa zumunci. Wasan ya burge ni saboda yana haɗa kan mutane sosai, muna jin daɗi saboda irin wannan wasan.
Kin ga 'yan kokawa da aka kawo?
Wallahi na gane su.
Suwa da wa kike son gani dama?
Ina so in ga Tasu Usani da ɗan Tela.
Kuma kin gan shi?
Na gane shi gaskiya.
Kin ji daɗi?
Kai mugun daɗi ma.
Wasan nan iya fatakar da mutane sosai inda ake so. Babu bambancin kabila, wani wariyar kai bai cancanta ba. Duka 'yan ƙasa 'yan ƙasa ne. Allah sa da aka yi taron lahiya a yi zaɓe kuma lahiya.
A ranar Lahadi mai zuwa ne za a gudanar da zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar a tsakanin ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki Muhammad Bazoum da Muhammad Usman na jam'iyyar RDR Canji, waɗanda dukansu 'yan jihar Damagaran ne. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC daga Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To yanzu dai akan batun shirin zaɓen shugaban ƙasa a jamhuriyar ta Nijar, jihar Tawa na ɗaya daga cikin jihohi.